Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa ya wuni lafiya, ko kuma ce fatan kowa ya tashi lafiya idan da safe kake. To, ba tare da ɓata lokaci ba, darasin mu na darasi ne a kan yadda za ka yi wato ko kiɗa na Hausa a FL Studio ta kwamfuta. So da yawa mutane da yawa suna koyan FL Studio na waya. To amma kuma yanzu kai kana da buƙatar ka buɗe studio, kuma kana so a rinka zuwa ma ka rinka kiɗa, ya za a yi kuma ka koyi yadda ake kiɗa a kwamfuta? To gaskiya dai ba zai yiwu a ce mutum ya zo studiyon ka ba zai buga kiɗa, kuma sannan wai ka ce za ka fito da waya ka ce za ka mai kiɗa a waya, ba zai ji daɗi ba. Kuma komai ka san na kwamfuta zai fi garanti, ya fi ba da citta sosai. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, ina so za mu shiga FL Studio na kwamfuta, sai mu shiga mu ga yadda ake kiɗa a FL Studio na kwamfuta. In mun yi darasi, ina tunanin kwanakin baya, ko kuma ce kwanan nan ma mun yi darasi na kora muku akan YouTube na yanda za ka yi downloading ɗin FL Studio na mobile, na waya kenan. Na sa bidiyon, kuma za ka iya dubawa, ka je ka duba jerin bidiyo na, za ka ga yanda ake saukewa ko application na yanda ake kiɗa na waya. To shi kuma wannan yanda ake yin downloading ɗin sa, na sa link a description, za ka duba ka ga yanda za ka yi downloading ɗin wato wannan application ɗin. Gashi nan za ka gan shi, FL Studio 20. FL Studio 20 idan siyan shi zaka yi, zaka siye shi da kuɗi masu yawa sosai. To amma kuma mu mun sa link a description na yanda zaka yi ɗaukowa shi, wato shi wannan FL Studio ɗin 20, kuma zaka iya dubawa a link ɗin da muka sa description, zaka ga bidiyon inda aka sa how to install. In kai ƙasa zaka iya shiga bidiyon ka duba yanda zaka yi downloading kuma ka yi installing ɗin wannan FL Studio ɗin 20. Za kuma ka iya yin installing ɗin shi, amma in ka ce zaka yi searching ɗin shi a internet, za ka biya kuɗi maƙudai sosai kafin ka wato ko install ɗin shi, don ya kai kusan $800. Kuma in kai lissafin $800, za ga an ja maƙudan kuɗaɗe da yawa. To yanzu dai mun sa link ɗin shi kyauta, yanda za ka yi download ɗin shi kuma da yanda za ka yi install ɗin shi a link a description namu. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu yi double click. Idan muka ce double click, ma'ana shine a kwamfuta tana da wani abu guda biyu: akwai mouse na wato ko ainihin kwamfutar ka, sannan kuma akwai mouse wanda za ka iya sa shi. To ni wanda nake amfani da shi mouse wanda ake sa shi ne. A cikin mouse na kwamfuta za ka ga akwai mouse na tsakiya inda ake shafawa, akwai kuma left click da right click, ma'ana abin gefe da gefe inda zaka danna da kuma inda zaka danna na ɗaya gefen, hagu da damanka, ma'ana dama da hagunka. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ni ina amfani da mouse ne, amma kuma zan dinka koya muku yadda za ku yi amfani da mouse, kuma yadda za ku yi amfani da wato ko mouse na shafawa na kwamfutan ka, da kuma yadda ake amfani da mouse na hannu. Yasa a cikin darasin mu in ka ji na ce ma yadda za ka yi amfani da mouse na kwamfuta, to shine mouse ɗin wanda ake shafawa. In kuma ka ji na ce za ka yi amfani da mouse na hannu, to shine mouse ɗin da ka je ka siyo shi ka yi connecting ɗin shi. To ba tare da ɓata lokaci ba, idan ka yi install ɗin FL Studio ta wato ko kwamfuta na haka za ta zo ma za ta iya zo ma a haka, kuma ta zo ma da wannan abun, wannan packs. To wannan abun da kake gani channel ne na yanda za ka jera wato ko kiɗa. To wannan in ka lura da kyau za ka ga to a nan gurin ya za in jera kiɗa a nan gurin. To wannan packs ɗin da kake gani shine zaka jera kiɗa wato ko a nan gurin. Kaga kick, zaka ga kick, slap, hi-hat, gashi nan su ne. To a nan gurin zaka iya jera kiɗa, amma kuma zaka iya jera kiɗa ya ƙima yin ya ƙi daɗi. Saboda me? Yanzu a misali zan buga ma misali guda ɗaya na yanda ake kiɗan Hausa. Ka riƙe shi da kyau. Kaga nan gurin snare ne. To snare nan ba lallai ne a ce yana da daɗi ba, amma zan iya jera shi. Farko idan zaka kiɗan Hausa ka fara jera snare. Akwai kuma wanda farko idan za su kiɗan Hausa za su fara da jita ne, su piano, su wa'insu abubuwan. To amma dai abu mafi sauƙi, yanda kake na ɗan koyo, ya kamata ka koyi yanda ake kiɗan kafin ka zo yanda ake aiki da piano. To da farko dai wannan snare ne za mu danna shi farko, ka lura da kyau. In muka danna shi farko, ka ji abin da ya baka. In ka danna shi haka, ka ji abin da ya baka. To wannan in ka yi selecting ɗin ɗaya a nan gurin, sai ka tsallake point ɗaya, ka tsallake point ɗaya, sai ka zo kan point na uku sai ka danna. Kaga ka tsallake ɗaya, ɗaya, biyu, sai ka sa ɗaya. Nan ma sai ka tsallake ɗaya, biyu, sai ka ƙara sawa. Sai ka bayan ka ga nan gurin ka tsallake layi biyu, nan ma sai ka tsallake layi biyu. To kaga a nan gurin Sai ka ƙara danna guda ɗaya a nan gurin. Ka lura da kyau yadda na yi jerin. Na farko na tsallake layi point ko point ɗaya biyu sai na sa. Sai na biyu na ƙara tsallake point biyu sai na sa kuma guda biyu a jere. Sannan kuma zan ƙara tsallake point guda biyu sai in ƙara sa ɗaya a nan. Sai in ƙara tsallake point ɗaya sai in sa. To ka lura da kyau yadda na yi wannan jerin. In na saki za ka ji ya baka kiɗa mai daɗi. Yasa shi kiɗa karantarsa ake yi. Ka natsu. Ka ji abin da ya bayar? To ka ji abin da ya baka, wato ko yanda ake jera snare kenan. Snare za ka fara jerawa. In ka jera wannan snare ɗin shine menene? Ka fara usulubin koyon kiɗa. To yanzu dai mun yi play. To kaga yanzu misali idan muka sa dip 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 ɗin nan shine kick. Shine wannan kick kenan. Zaka iya sa shi misali shi kuma yanda ake sa kick ɗin nan, ma'ana dip dip dip, yanda zaka sa shi kada ya baka matsala, kada ya goce, kada ya wannan, shine shi idan kai selecting ɗin na farko sai kai selecting, sai ka tsallake ɗaya biyu uku, sai ka ƙara selecting, sai ka tsallake ɗaya biyu uku, sai ka selecting, sai ka ƙara tsallake ɗaya biyu uku, sai ka selecting. Yau to haka shine zaka jera. In ka saki kiɗan zaka ji abin da zai baka da kyau ba tare da ɓata lokaci ba. To yanzu idan ka lura zaka ga mun riga mun jera wannan abubuwan, gashi zaka ji su ne ɗin wa'annan ba su da daɗi sam sam. To yanzu abin da zaka yi shine packs nan zaka shiga. Daga nan gurin za ta iya yiwuwa ka shiga wani waje ka nemi packs ka rasa. To za ta iya yiwuwa nan ka shiga zaka neme shi ka rasa, ko ka shiga nan gurin zaka neme su ka rasa. To dai farko ka ga nan gurin wannan shi zaka danna, in ka danna shi zaka ga abubuwa gashi nan da dama na kiɗa. To yanzu zaka shiga nan packs, in ka shiga sai ka duba drums, in ka duba drum sai ka je snare. Kaga snare ɗin shine wannan, sai ka zaɓi mai daɗi. Kaji su kala kala iri iri. In ka duba zaka ji wannan da wannan ba ɗaya ba ne ba. Yanzu misali bari in kashe wannan kick ɗin nan, zaka danna zaka ji ka kashe. Kaji wannan daban. Kaji su? Kaji? To da kyau. Yanzu za mu iya sa wannan, amma dai ko wannan ko wannan. To za mu ɗauko wannan mu sa shi. Yanzu kafin mu ɗauko wannan mu sa shi, in ka duba za ka ji sautin wannan. Amma idan muka ɗauko wannan muka sa shi, ka ji ya canza sauti. Ka ji ya canza sauti. Za ka ji wannan ya ɗan fi wancan daɗi. To ba tare da ɓata lokaci ba sai mu zo kan kick shi ma. To kaga wannan kick ɗin shine za mu shiga shi ma mu canza shi. Kaga kick gashi nan. Zaka ga kick, kaga kick ɗin nan shi zaka shiga. In ka danna kick ɗin nan zaka gan su gashi nan kala kala iri iri, amma duk wanda ka danna a nan gurin zaka ga yafi wannan daɗi. Yanzu bari mu kashe snare ɗin mu, sai mu selecting ɗin kick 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 ɗin nan, dub dub dub. To yanzu ka ji wannan, ka ji wannan, ka ji wannan, ka ji, ka ji. To yanzu dai za mu ɗau wannan. To zaka iya zaɓa tun daga nan har can ƙasa. Zaka iya zaɓa. Yanzu wannan muka zaɓa za mu sa shi a nan. Amma kafin mu sa wannan a nan gurin ya kamata a ce ka san kick ɗin wannan da zaƙinsa, shi ma wannan kick ɗinsa ka ji shi da zaƙinsa. To yanzu za mu play, za mu cire su ne mu play ɗin shi. Ka ji dub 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 da kyau. To wannan dub dub ɗin nan zaka iya danna nan gurin. Idan na ce zaka iya dannawa, ma'ana nan gurin zaka iya danna shi da mouse na kwamfutan ka, za kuma ka iya danna shi da mouse na hannu. Mouse na hannu shine right click ake dannawa. Duk wanda ke amfani da kwamfuta ya san right click. Mouse na kwamfuta kuma shine zaka iya dannawa kamar yadda zaka danna kiɗa, ka danna haka za ga ya fito. Mouse kuma na hannu shine zaka iya danna shi kuma right click. In ka danna right click shine zai zo ma nan gurin, ka ji shi. To yanzu misali wannan dub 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 ɗin yayi yawa, muna so mu ɗan sa shi ya daɗi. Bari mu yi play, sai mu zo kan nan gurin mu gaya muku amfanin wannan. Mun yi play haka. To yanzu nan gurin yanda ake amfani da shi, yanda za ka ƙaro shi ka rage shi, ka ɗan rage shi, shine Da farko dai, yanda ake amfani da shi a mouse na kwamfuta wanda ake shafawa shine za ka yi danne shi kamar yadda za ka yi double click ka ɗauko kiɗa ka tura. Duk wani mai kwamfuta ya san yadda ake turi. In dai za ka ɗauko abu ko ka ɗauko abu ka matsar da shi, sai ka danna double click, sai ka danne shi, sai ka matsar da shi. To shi yasa yanzu yadda za ka yi amfani da wannan shine za ka danna double click na mouse ɗinka, na mouse ɗin kwamfutar ka, sai ka yi sama da shi. Ma'ana, idan muka danna double click za mu ga ya ɓace. Kaga mun ƙasa da shi, sama, ƙasa, sama, ƙasa, sama, ba gefe ba, ƙasa, sama, ƙasa, sama. Shi kuma yadda ake amfani da mouse na hannu, wanda shine a hannuna, kawai za ka danna right click ne kawai, ka danna, ka yi sama da shi, ka ƙasa da shi, ka sama da shi, ka ƙasa da shi. To shi yasa ka nutsu, in ma baka ji daidai ba za ka iya komawa baya da bidiyon sai ka fahimci wajen. To yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba da nake amfani da mouse ɗin na hannu, zan danna right click sai in yi sama da shi. In ne sama da shi, sai in ɗan ji sound ɗin yanda ya bani. Ka ji ba? Da haka yake, amma yanzu na ɗan matsar da shi kaɗan. Yawwa, to wannan sound ɗin ya muni. Zan iya ɗauko wannan in sa shi, zan iya ɗauko wannan in sa shi, zan iya ɗauko wannan in sa shi, zan iya ɗauko wannan wanda muka sa sai in sa shi. To yanzu sai mu yi play ɗin wannan. Zaka ji kiɗan kamar yayi sauri. To in kiɗan ka yayi sauri kana so ka rage shi, zaka iya zuwa daidai da tamfanka. Yanzu misali, yanzu bayan ka riga ka gama jera wannan, to yanzu zaka iya seta tempo. Yanda ake seta tempo, zaka yi left click a nan gurin. In kai left click, zaka zaɓi tempon da kake so, ma'ana gudun waƙanka. Gudun waƙanka shine tempo. Gudun waƙanka shine tempo, BPM kenan. Yanzu idan ka duba zaka ga akwai BPM 80, 90, 100 da kuma wannan da kuma wannan. To yanzu za mu iya sa shi a nan. Za mu ji, ka lura da kyau, in muka yi play za ga a yanzu tempon 130 ne. Amma idan muka yi left click muka sa shi a 120, zai rage gudu. Kaji ya rage gudu. To yanzu misali, idan kana so ya yi seti da ainihin waƙar ka wacce kake so ka yi, shine yanzu misali in waƙar ka bata da gudu, zaka iya danna wato ko left click. In ka danna shi, sai ka zo wato ko nan gurin inda aka sa tab nan, sai ka danna. To yanzu abin da zaka yi shine zaka seta wato ko abin da ainihin waƙar ka kamar yadda ake kiɗa. Misali, kamar nan zaka caccaka haka. Misali, yanzu bari in ɗan rera wata waƙa mu ji. Ni ko wace waƙa zan iya rera yake? To ni ba mawaƙi ba ne ba, amma kuma zan ɗan rera muku ƴar waƙa ƴar kaɗan. To sai dai ku yi haƙuri da murya ta mu ji. To ni wace waƙa ma zan rera muku? Eh, to shikenan. Ko cikin mafarki na sahiba zan farin cikin ganin ki masoyiya. Amma dai kamar za mu iya sa shi ko cikin mafarki na ya sahiba zan farin cikin ganin, no, ko cikin mafarki na ya sahiba zan farin cikin ganin. Yanzu bari mu sake shi mu ji. Ko cikin mafarki na ya sahiba zan farin cikin ganin ki masoyiya. Something. To kaga yanzu dai abin da ya riga da ya baka, ko baka bane ba, yayi settling da kiɗan ka. Tempon mu ya bamu 92, ma'ana 92. To yanzu za mu je mu sa piano. Ya ake sa piano? Yadda ake sa piano, akwai hanya guda biyu ta sa piano. Hanya ta farko ita ce ka danna wannan abin, ka gan shi inda ya sama wani kaman fulogi fulogi, kamar wani abin da ake zira socket socket ɗin nan. Ka lura da kyau, shi zaka danna. In ka danna zaka ga kayan kiɗa kala kala, iri iri. To yanzu a nan gurin zaka iya selecting ɗin FL key. Ka riƙe ka haddace FL key. Ka ganta nan, FL keys. To yanzu ita zaka shiga key, FL keys. To ka ganta, To yanzu kaga aka ce, to kaga ni bani da piano, ya za in iya yanda zan dan seta yayi daɗi? No, ba haka ba ne ba. Keyboard ɗinka shine pianon ka. Wannan FL Studio ba ta buƙatar piano. Keyboard ɗinka shine pianon ka. Amma za ka iya danna keyboard ɗinka ka ji yaƙi, to baka yi selecting ɗin wannan ba. Ka gan shi? Shi za ka danna, za ka yi selecting ɗin menene? Za ka yi selecting ɗin keyboard ɗinka. Yanzu bari in danna Q, Q, W, E, R, T. To a cikin wannan za ka iya selecting ɗin wato ko ainihin menene? Za ka iya selecting ɗin ainihin abin da kake so. Misali, za mu danna misali ko cikin mafarki na haka, something ko cikin mafarki na. To yanzu dai ba shi za mu yi ba, yanzu za mu yi play yanzu mu ji. To yanzu misali dai na ɗan buga muku misali, amma wannan shine yanda ake wato kiɗa. Yanzu darasinmu na gaba shine za mu koyar da yanda za ka sa wato ainihin FL key wato a kiɗanka. Za ka ga ya sha bamban da yanda ake jera wato wannan kiɗan. Shine za ka iya danna wannan abun gashi nan, shine zai nuno ma inda zaka je ka yi selecting ɗin FL key, ko kuma ka danna wannan plus ɗin, wannan plus ɗin. Zaka danna plus ɗin nan, sai ka danna shi, zaka ga wato ko FL key ga ta nan a nan gurin, sai ka wato ko sata, za ta fito ma a nan gurin. In kai cancel ɗinta ta ɓace ma, zaka iya danna ta ka ga ta fito a nan gurin. In kai selecting ɗin wannan, zai baka wato ko keyboard. In ka danna keyboard ɗinka, ko wani keyboard ɗinka in ka danna, zai baka wato ko kiɗanka. To yanzu darasin mu na gaba, darasi a na gaba da zamu yi shine zamu koyar da yanda zaka jera wato ko FL key, ka jera ta ta yi daidai da wato ko ainihin waƙarka, sai ka ɗan ƙara wa yansu abubuwan da za su yi daɗi wato ko wa kiɗanka. Insha Allah ku kasance da BKR Perfect domin koyan darasin yadda ake kiɗa a wayar Android, da kuma yadda ake kiɗa a kwamfuta, da kuma yadda ake yin abubuwa da dama a kwamfuta da waya. Mun fara darasin yanzu muka fara, da haka ku kasance da wannan tashar tamu. Idan kai farkon zuwa ne, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar nan ta gefe, saboda da zarar mun sa sabon bidiyon mu za ka samu damar gani. Mun gode sosai da sosai. Ga waɗanda ba su gane waɗansu abu ba, suke da tambayoyin su, za su iya mana wato ko comment a ƙasan bidiyon mu, muna gani, mu kuma za mu muku reply, mu ba ku amsa idan mun sani. Idan ba mu sani ba, za mu ce ba mu sani ba. Mun gode sosai da sosai, mu kasance a darasi na gaba.